Ya kaddara haɗu a wannan rana ta yawmul ahad, yau 18 Hijirar sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira, 1443 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandar Gregory, yau 20 ga watan 2 2022. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, ta'alifin babban malami Fadilatu Sheikh Al-Alamat Al-Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma har yau in ban manta ba, muna cikin nabdun min akhbari Umar wa qadaya, wato wani yanki na game da laburran Umar, maganganun Umar da kuma ababen da ya hukunci, hukunce hukuncensa shine qadaya. To muna cikin wannan ɓangare, haka ne ko? So mun kwana inda Umar wata rana yana irin shawagi. Kun san shi Umar lokacin sa yana Amirul Mu'minin, most of the time rubbama yani tajawwal, yana yawo a sassanin lungunan kwari da ainihin tudu, lungu da sako na Madina don tsaron jama'arsa cikin dare. Ba in dare ya raba, shi bacci kaɗan yake yi. So wata yana irin wannan shawagi, sai ya zo wucewa gidan wata mata wacce kofan gidanta a kulle, amma yana jin tana wani waƙe. Waƙen a taƙaice yana nuna tana begen mijinta. Mijinta sun tafi yaƙi ba su dawo ba, gashi tana da buƙata, tana da sha'awar mijinta ya biya mata buƙata. To shine take cewa kada ba dan tsoron Allah ba da abin nan da kuma tsoron yani mala'ika muwakkalan wanda aka wakilta shi a kaina, to da wani abu ya faru, Allah ya tsare. Kamar da abin da take nuna kenan. To Umar sai ya ji, kuma shine mai Amirul Mu'minin. Jin wannan shine kawai safiya na gari na wayewa, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnoninsa cewa to daga yau kada in an je yaƙi wani ɗaya daga cikin rundunar yaƙi ya wuce wata 4 bai komo gida ba. Ina ba zan manta. To nan mun ka tsaya, haka ne ko? Tayyib. To sai ma ne ce haka ne ko? Wa akhraja Ibn Sa'ad an Zadan an Salman anna Umar qala lahu: amalikun ana am khalifa? Yani Ibn Sa'ad ya fitar da hadithi daga Zadan, shi kuma Zadan ya karɓo daga Salman. Salman ya ce anna Umar qala lah, haƙiƙa Umar, yani Amirul Mu'minin, wata rana ya ce masa: amalikun ana am khalifa? Don Allah na tambayanka, shin ni sarki ne ni ko khalifa ne? Umar ke tambayan shi wannan cewa ni Umar, ni sarki ne ko khalifa ne? Kun ga an sanya alamatul istifham, question mark ko? Tayyib. Fa kana lahu Salman, sai Salman ya ce masa: in anta jabaita min ardil muslimin dirhaman aw aqal aw akthar thumma wada'tahu fi ghairi haqqihi fa anta malikun ghairi khalifa. Sai ce masa, to ya shugaba, tun da ka tambaye ni ne game da abin da na sani, shin kai sarki ne ko khalifa? To sai in ce maka, in anta jabaita min ardil muslimin dirhaman aw aqal, in dai ka tara dirhami ɗaya ko ƙasa da dirhami ɗaya, au akthar, ko fiye da haka a ƙasan musulmi, thumma wada'tahu fi ghairi haqqihi, sannan dirhamin nan da ka tara sai ka sanya shi inda bai dace ba, ba haƙƙinsa ba, to fa anta malik, to kai ka zama sarki, ghairi khalifa, amma ba khalifa ba. Fasta'abara Umar, sai Umar yayi ya bakin ciki, ta da cewa shi ba malik ba ne, khalifa ne. Of course daga definition din da ya bashi ya san shi, amma ku gane su sahabbai ba irin mu yanzu ba ne, kamar an ba mutum amsa, amsar da ta daɗaɗa mai kuma sai ce eh kaza kaza. A'a, to ai ba kai kaɗai zaka duba ba, sauran wa al'umma musulmi. Innamal mu'minuna ikhwatun. Lidalika sai Umar ya bakin ciki kenan game da sauran waɗanda suke ba haka ba. Kenan dai mutum zai zan yana kwashe dukiyan al'umma, yana sanya dukiya daga baitul mal, yana sanya dukiya al'umma inda bata dace ba, to shi sarki ne amma ba khalifa ba. Amma khalifa kuwa yana ɗaukan dukiya ne daga inda ta dace ya saka inda ta dace, ya hana ba da ita gurin ɓarna. Da an ka tambayi Umar, mun duba cikin littafin da muka karanta shekaru 10 ko da na wuce a wannan masallaci, kafin mu kawo wannan, kun san mun yi sawar ko mun yi suwar min hayati sahaba, to rijal wanda sai a hawla rasul shi muka fara karantawa. Ina jin na ce shekaru ma kaman 16 zuwa 7, ina fatan mamta. Umar ya ce haqqul mal an yu'khadha min haqqihi wa yu'ta fi haqqihi wa yumna min batilin.
Hakkin dukiya shine a ciro dukiyan daga gaskiya, sannan a saka shi a cikin gaskiya, sannan kuma a hana shi, a hana ba da dukiyan gurin barna. Shine hakkin dukiya. To sarki shine ke karɓan dukiyar al'umma. Ba fa ku je ku ce Abubakar Sadiq ya ce sarakuna yanzu, a'a, tambayin shi ya ce mai ni sarki ne ko ni khalifa ne? Ka gane akwai bambanci. Sai ce to in dai kana karɓan dukiya dirhami ɗaya ko ƙasa da haka ko sama da haka, sai ma ka karɓi dukiyar na jama'a ka tara, sannan kuma ka saka shi a inda bai dace ba, kenan kaman kai abin da Hausawan Kaduna suke ce ma malam waske, Allah ya tsare, ya waskadar da shi zuwa ga abin nan ɗinsa. To ya ce to in ka yaga to kai ka zama sarki amma ba khalifa ba. Kenan ashe shi khalifa bai cin haram, khalifa bai zaluntar ɗaya daga cikin al'ummansa, khalifa bai jin daɗi a gidansa amma alalun wasu yana sane da cewa ba sa cikin halin mai kyau kuma ya taimaka musu. Kun gane wannan da wa'azi ne gare mu aiko, to Allah ya sa mu gane. Wa akhraja an Sufyan ibn Abi al-Alza قال قال عمر بن الخطاب: والله ما أدري أخليفة أنا أم ملك، فإن كنت ملكا فهذا أمر عظيم. فقال قائل: يا أمير المؤمنين، إن بينهما فرقا. قال: ما هو؟ قال: الخليفة لا يأخذ إلا حقا ولا يضعه إلا في حق، وأنت بحمد الله كذلك، والملك يعسف الناس فيأخذ من هذا ويؤتي هذا. فسكت عمر. طيب، ya fitar da hadisi daga Sufyan dan Abil Arja, قال shi kuma ya ce قال عمر بن الخطاب، Umar dan Khattab ya ce: wallahi, na rantse da Allah, ma adri a khalifatun ana am malik, ban sani ba shin ni khalifa ne ko sarki ne. Umar ke faɗi da kansa, kuma kun ga ya ce wallahi, ta'kid, na rantse da Allah ni Umar ban sani ba shin ni sarki ne, ni khalifa ne ko ni sarki ne. Kun gane? Wato kamar ka ce ne a Hausance, ni khalifa ne mamayin waɗanda na shuɗe akan tafarkin da suke, ko sarki ne mai kama karya, mai yi yanda ya so. Ban sani ba ni wanne ne daga cikin waɗannan, ban sani ba wallah. Sai ce fa in kuntu malikan, in ko na kasance sarki, to fa hadha amrun azimun, to wannan fa al'amari ne mai girma. Kun gane me yasa sai al'amarin mai girma? Wa zai faɗa min dalili? Ba nan yake tsoro ba, ina lahira. Qur'ani ya ce me? Wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce duk wanda ya ha'inci, ha'incin nan komin kankantan abun, to sai ya zo da abin da ya ha'incin nan ran tashin kiyama, sa'an nan a cika mare kowace rai abin da ta aikata, ba za a zalunce su da komai ba. Ya jama'atul muslimin, shi yasa Umar ya ce in na zamo sarki to wannan al'amari ne mai girma. Faqala qa'ilun, sai wani mai magana ya ce: ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, inna bainahuma farqan, haƙiƙa tsakaninsu aya ko bambanci, tsakanin sarki da khalifa akwai bambanci. Qala ma huwa? Sai Umar ya ce masha Allah, me bambancin? Gaya mana. Qala, sai ya ce al khalifatu, shi khalifa, la ya'khudhu, bai karɓan komai, illa haqqan, face gaskiya, wala ya da'u, kuma bai ijiye komai, illa fi haƙƙin, face a cikin gaskiya. Wato bai karɓan dukiya sai na gaskiya, kuma bai ijiye dukiya sai inda ya dace da dukiyar, ko inda dukiyar ta dace da shi. Sai ce wa anta bihamdillahi kadhalik, sai ce kai kuma godiya ta tabbata ga Allah haka kake, kai khalifa ne, kai kana karɓo dukiya daga gaskiya, kana sanya dukiyan a gurin gaskiya. Sai ce wal malik, amma shi sarki, ya hasifun nas, shi ne wanda ke zaluntar mutane, fa ya khudhu min hadha, ya ƙwace daga wannan, wa yu'ti hadha, ya baiwa wannan. Fa sakata Umar, sai Umar ya shiru. Nace wallahi ina bakin ciki ƙwarai da gaske na rashin shugabanninmu da yawa su ringa halartar irin waɗannan ta'limat. Ai ba magana na ba ne, ba maganan ka ba ne, ba maganan chief imam ba ne, ba maganan wani ba ne, maganan wane ne? Qala Allahu, qala Rasul. Gashi yanzu Ku diba inda wannan bawan Allah ya bambanta tsakanin malik da khalifa, kuma Umar ya shiru. Kenan tun Umar ya shiru ya yi mai ya yi gadi haka ne. Ashe duk mai zaluntan al'umma to sunansa ba shugaba ba, sunansa ba khalifa ba, ya zama malik mai yanda ya so, mai kama karya, ya ƙwace daga wannan kuma ya ba wannan, wato ya karɓa daga wanda baya so ya ba wanda yake so. Kuna ji wannan? Kamar na ba, kamar mala ya ba mu kwai ne, kowa ya je ya fasa, inda faffe ne mai kyau ya ci, in kuma bala gurbi ne sai ya zubar. Allah ya sa mu dace. Kowannen mu na ga kowa ya shiru yana kallo na, kowanne sai tunani ya gani kenan. To yaya shugabancin a yau? Na'am.
Ai ba za su zo ba yanzu. Kuma in sun zo ana faɗa masu ƙalin lahon nan, za a ɗora musu lalura da nauyin da ya kamata a ɗora musu.
Su kuma ba sa so.
Sai sun sauka tukun sannan su zo sai su zama kwamitin masallaci.
Allah ya sauke, Allah ya sauke. To wala haka ne, amma mu ai muna ma ƴan uwanmu duk musulmi fatan alkhairi ne. Amma kamar yadda ya faɗi, kun ba from abin da ya observing ne, na mulakhafat ne wanda ya daɗe yana abin nan haka. Amma ku diba abin da zai bata mana rai a matsayin musulmi dukanmu shine mu diba su abokan zaman mu. Ai kun gane abin da ke nufi. Abokan zaman mu su suna da morning service, suna da, ina ga akwai afternoon service ma, akwai kuma evening. To su fa dole ne sai mutum ya je, kowaye ko shugaban kasa sai ya je evening service. Kuma ya je evening service ɗin nan yanzu, pastor ɗin nan ko reverend father ɗin nan dole ya yarda da cewa yana gaban shi ne, kuma yana magana. In ba yanzu yana so ya je wani abu, sai ya dan je ya nemi izinin sa da Allah kaza kaza. Amma mu namu guda nawa suke zuwa? To mulahazar da malai yake ne ya faɗi wannan magana ya jama'atul musulmi. Kuma wai shin akwai wani ɓangare na constitution ne da ya ce dan mutum shugaba ne daga chairman na local government, kai mu fara ma daga can lowest cadre, shine wa? Councilor, daga councilor zuwa chairman zuwa governor zuwa wane ne, yan house of wane ne, kaza kaza da sauransu. Akwai dokan da ya ce idan ka zama wannan ko hakan shugaban kasa ko shugaban, kakka zo masallaci kai sallah, kuma kakka saurari in an gayyace ka ma'azi, kakka je? Babu.
Allah ya kawo wannan kwanan nan shi Osinbajo. Akwai very important matter da ya faru a State House Villa.
Na'am.
Ana shugaban kasa na buƙatar shi. Yace ina yana da na ina ci ko evening service ne zai yi.
Kun ji ko?
Kwanan nan ko wata biyu.
To.
An ma yayata magana. An ce ga
Saboda shi abin na da muhimmanci a gurinsa. Amma mu namu ba yanzu gani ba mafi yawancin yanzu me muka sallata? Sallar magariba ko? To kake mamaki wasu daga cikin shugabannin, wani ma yanzu bai sallar magariba ba, wani yana kan kwamfuta, wani yana kan laptop, wani yana ta aiki, wa shi na mai da aikin nan tamkar shine ibada. Ai duk irin nauyi da Allah ya ɗora ma na al'umma da na lokacin sallah dole ka ijiye abin da kake ka je kai sallah, shine babba almuhim. Amma ya muke yanzu? Yanzu da ka fito kamar yadda malai ya faɗa ne, da ka fito wasu ma za su ce kai da wannan mutum ya cika tsanani, ba a dan sassauta ko to sassauka ka mai kai ka sassauka ka faɗa cikin wushin Allah. Ibadan Allah abun wasa ne? Ka ji bai Allah ce ba game da sallah: inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah an ce inna, bai ce inna salawat ba. Me yasa? Saboda sifar sallah duk iri ɗaya ce, kawai bambanci na ko'i guda biyu, guda huɗu da sauransu, guda uku na bazanta. Sallah ya ce hakika sallah ta kasance akan muminai. Kenan sallolin guda biyar sun zamanto akan muminai kitaban mawquta, farali abin da aka yi ma lokaci. Kuma kenan mutum da ya da wanzu wani zai zo haka kawai muna zaune kawai haka kawai ba wani abu, kawai tashi ce ni zai sallar isha'i, sallar isha'i ta yi. Me yasa? Lokaci bai ba. Haɗa huwa da kafin rana ta faɗi wani zai tashi ya sallar magariba ta yi. Me yasa? To kitaban mawquta wanda ake ba lokaci, waye mata lokaci? Allah, ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ya ce za mu zo sallah musamman mu mazaje mu zo ina dole mata ne an kai musu rangwame da su su yi a ɗakin su ma. Ga wata ruwa ita ce ya mafi, saboda irin wannan fitintunin zamanin ko ba gane ba. La tamna'u ima Allah an masajidillah. Amma wata ruwa ya ce amma sallan su a ɗakin su shi yafi, saboda a lokacin manzo Allah ba irin wannan fitintunin ko akwai? Amma duk da aka ya ce kuma sai sallah ɗakin su yafi. To mu yanzu ba ashe da yanzu ne shi ya fitantar a ce ma shi yafi, ko ba gane ba? Wa manzo Allah da cewa mafi alkhairin sahu shine sahun gaba.
Mafi alkhairin sahun mazaje sahun gaba, mafi sharrin sahun su fa sahun baya, mafi sharrin sahun mata kuma fa na gaba, mafi alkhairin sa ba na baya. Saboda inda sahun maza ya kare, to daga baya nan ne ke fara. To kaga yanzu da wani zai juya, matan da ke sahun gaba zai kalla, kaga sharri kenan, shedan zai sama. Amma da suke can baya bai gansu, su ma ba su gani. Allah ya sa mu gani. Tayyib, duk irin wannan abin da ke faruwa da mu fa mun kaja, wallahi mu mun kaja. Kuma mun gyara ba, Allah ba ruwan shi, yana nan yana kallo, sai sa ido ya ta kallon mu. Muna cikin musibu kala kala, bala'o'i kala kala, ana laifuka, ba a ɗaukan hukunci akan wanda suka yi laifuka. To ya ko kake tsammani Allah zai ba mu mu zauna lafiya? Ana kashe mutane, ana watan da naman mutane. Yanzu abin ma ya koma tsafe-tsafe, spiritual abubuwa, saboda ga zaɓe ya kusa. Wani bokan shi ya ce mai in kana so ka ci sai ka kawo idanuwan mutane guda 10 da kayan cikinsu guda 5. Kaga an kashe mutane kenan. Kuma shi da kawuna guda kaza. Kuma ku diba abin yanzu, in ku kalli abin critically, yanzu abin ya fara transforming daga kidnapping. Kidnapping ya yi sauƙi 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 sauƙi, amma ya fara komawa tsafi tsafi tsafi. An kama, an kashe yara, an cire kaza, an kashe wani, an yanke kai, an kama wani da kawunan mutane, an kama wani da kuma sai dai a ce an kama, an kama, amma zartar da hukunci wallahu alam. In ana yi to kila a cikin 100 bai fi kashi 5 ba, sai dai ka ji an kama kuma shi kenan. To shi kuma Allah bai bari. Allah ya samu gani. Sai ya ce wa akhraja an Mas'ud, haka ne ko? Ya fitar da hadisi daga ainihin Mas'ud, yani an ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce rakiba Umar farasan, wata rana Sayyidina Umar ya hau doki, fankashafa thawbuhu an fakhdihi, sai irin iska ya zo sai ya kurin ya tufafinsa, sai cinyansa ta bayyana. Kun gane? Ya hau doki, sai irin iska ya zo ya buga, sai ya kada, sai rigansa ko tufafinsa ya kuranye har aka ga cinyansa. Fara'a ahlu Najran bi fakhdihi shammatu sauda, sai mutanen Najran suka ga wani tabo baki a cinyan Umar, suna gani. Faqalu, sai suka ce hadha alladhi najidu fi kitabina annahu yukhrijuna min ardina. Wannan shine abin da muka samu a cikin littafin mu cewa lalle mutumin da ke da wannan tabon shine zai fitar da mu daga ƙasar mu. Kuma haka ya faru. Umar shi ya fitar da Christians, Nasara Najran daga ƙasar abin nan, shi ya fitar da su. Ku diba, an ka diba wani lokaci sai ka diba sai ka ga Umar wani lokaci gashi nan gashi nan wani ba annabi ba, amma yana da wasu sifofi kamar na annabawa. To ma ka tsaya ka ce ma wali ne, aka na ɓata lokacinka. Ko ka ce Umar wali ne, a ka ɓata lokaci, ai ya ma wuce waliyin. Ma wali ne yana daga cikin waliyai na can sama sama. Ko ba gane ba? Ku diba nasarar Najran suna ganin wannan tabon da ke cinyan Umar bayan iska ta kuranye, sai suka ce wannan shine mutumin da an ka ambace shi a cikin littafin mu cewa shine zai fitar da mu daga ƙasarmu, kuma shi ɗin ne. Tayyib. Wa raja an Sa'd al-Khari, haka ya fitar da hadisi daga Sa'd al-Khari, ya ce anna Ka'ab al-Ahbar, hakika Ka'ab al-Ahbar qala li Umar, wata rana ya ce ma Umar, inna lanajiduka fi kitabillahi ala babin min abwab jahannam. Ya kai Umar, lalle mun same ka a cikin littafin Allah kana a bisa wata ƙofa daga cikin kofofin jahannama. Amma ku saurara ku ji, kada wani ce a Umar dan wuta ne. A ji ƙarshen magana shi da kullum mutum ya fara magana kakka yanke shi, saurare shi kai shiru, zaka fahimci inda in ka yanke shi daga farko ko tsakiya zaka ba shi wani abin da ba shi yake ma bai ma fa ambata ba maka ka arbace shi ka ci masa albasa. Yanzu ku ji wannan, in muka tsaya nan sai wani ya je ce me da za mu tsaya nan mu ce hadisin ya kare, sai wani ya ce ashe Umar me dan wuta ne. Abin da ya ce, ya ce lalle kai mun same ka a cikin littafin Allah kana tsaye a bisa wani ƙofa daga cikin kofofin jahannama, kana me? Shine abin tambaya. Yace tamna'un nasu an yaka'u fiha, kana hana mutane su fada a cikin jahannama. Fa idza mitta, amma in ka mutu, lam yazalu yaktakhimuna fiha ila yawm al-qiyama, ba za su gushe ba suna afkawa cikin wutar jahannama har na tashin kiyama.
Umar fa, Umar ba annabi ba ne, amma ku dibo wasu abubuwa da suke bayyana nashi. Shi kadai ne ba, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kai Umar, lalle mun same ka, ashe kenan mun karanta ka a cikin littafin Allah cewa kana tsaye a bisa wani ƙofa daga cikin kofofin jahannama, kana hana mutane daga aukawa cikin jahannama, amma da zaran ka rasu ka mutu, to shi kenan mutane ba za su gushe ba suna ta afkawa cikin jahannama. Ku diba Umar, an ka ce ko shaidan, ana ganin shaidan? Me yasa? Eh, ba mutum ba ne, me shi? Shine Abu Jahl, shine baban aljanu gaba ɗaya. Yanzu muna ganin aljanu? Wallahi ba mamaki yadda muke zaune muke karatun nan akwai aljanu tare da mu, kila ko wani kusa da ni, kila ko wani kusa da kai, suna zaune su ma suna sauraron karatu, amma ba za mu gansu ba. Tayyib, to Umar, shaidan ma duk ibilishancinsa ya san Umar bai ganin shi, mutane ba su ganin shi, amma in yana tafiya shaidan ya taho sai ga Umar ya nufo hanyar, sai canza hanya saboda tsoron Umar, saboda ƙarfin imani na Umar. To ku gane shi sa wasu suka yi saurin cewa ka kullun zafi zafi zafin nan ba zafi zafi, ya kamata kullum a ringa sarka abubuwa. A ba kullum ba ne. Kuma bari ka ji wani irin, na gaya muku last week, to za mu ji yau, za mu ji yanzu ma insha Allah, wani irin tsanani ne da mutum zai yi ko shugaba zai a ce ya yi tsanani, kuma wani irin laushi ne ko sauƙi zai ce sauƙin nashi ya yi yawa. Za mu ji. Kuna fahimta? Tayyib. Wa akhraja an Abi Ma'shar, ko ya fitar da hadisi daga Abi Ma'shar, qala, ya ce haddathana ashyakhana anna Umar qala, ya ce shayhunan mu, malumman mu sun ba mu labari cewa lalle Umar ya ce inna hadha al-amr, lalle wannan al'amari na shugabanci, la yasluhu, bai nagartuwa, bai inganta, bai kyautatuwa, illa bi shidda, sai da tsanani. Amma wani irin tsanani? Sai ce face da tsanani allati la jabariyata fiha, wanda babu tilasti a ciki. Wannan shugabanci bai kyautatuwa, ba zai nagartu ba, ba zai ingantu ba, sai da tsanani wanda babu tilasti a ciki. Wa billin, kuma sai da sauƙi, alladhi la wahana fi, wanda babu rauni a ciki. Kun ga baina baina kenan. Ashe tsananta wanda babu tilasti a ciki yayi daidai, sauƙaƙa wanda babu rauni a ciki yayi daidai. O gane ba, shugaba ne sai ya ce ma mutane gaskiya abin da ya shafi sallah, ina kamar wa'azi na haka, gaskiya dole ne fa kowa ya sallah, dole ne fa kowa ya sallah, saboda sallah ba abin wasa ba ce, ita ce azamul ibadat. Har ma manzo Allah ya ce man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Duk wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, duk wanda ya batta ya bar addini. Shugaba ya ne ya ce lalle lalle ne dole ne ku yi sallah, amma bai zo ya bi ku yana tilasta ku cewa ku yi abin nan. Kaga tsananin da babu mai tilasti a ciki. Ya gaya mana abin da Allah ya ce, ya rige ga mutum. Har shugaba kaga yana magana yana idan suna ja, wani ma yana kai na kaiwa ga kuka. Ai duk mai imani zai mai zai saduda. To irin wannan tsananin shine ake so, shine zai zama mulki, amin, shugabanci zai kyautatu da shi, tsananta wanda babu tilasti a ciki, sannan kuma da sauƙaƙa wanda babu rauni a ciki. Sauƙaƙawa da babu rauni a ciki shine ainihin wato sauƙin da mutum zai yi wanda bai kasa abin da shari'a ta sauƙaƙa ba. Ina fatan mamta bai kasa abin da shari'a ta sauƙaƙa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ke cewa inna hadha ad-din yusrun wa lan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba. Wannan haƙiƙa wannan addini namu na musulunci sauƙi ne, ba wanda zai tsananta a cikin wannan addini face ya buwaye shi. Ku diba mana, duk wanda ya tsananta, extremist, Kaga extremism da fanaticism ai shi ya giving birth to me? Terrorism. Alaysa kadhalik? Shine yau masha Allah da safiyan nan ɗalibanmu na Kaduna Polytechnic sun shirya wani lecture wanda yau wannan Sheikh Dr. Nura Khalid, Digital Imam daga Abuja, zai gabatar a Polytechnic, a Central Mosque ɗinmu inda muke sallar Juma'a. Yawwa, topic ɗin shine Islam and Terrorism, Islamic Perspective. Sorry, a'a, Jihad and Terrorism, Islamic Perspective. Jihadi da ta'addanci, misali ta ɓangaren mahanga na musulunci. Kaga wasu suna ganin terrorism kamar shine jihadi. Haka ne kuma gaba ba shi da ake ce ma duk musulmi terrorist ba, saboda wrong connotation da ake ba da wasu suke ba musulunci, su fassara Qur'ani yadda suka ga dama, su jujjuya shi, a ce ai gashi na Allah ce ku zo ku taho kaza kaza da sauransu. Sai mutane kuma kasan matasa su kuma suna da shauki, wannan youthful exuberance ɗin nan, ana aje Allahu akbar. Kamar in the 80s, 70s stroke 80s, an yi a 80s ne ko an ka yi menene Islam, a'a, nan ABU, Islam only, 80s ne ko. Kaga wannan kalma da kaji musulunci kawai, akwai wai daga jin kalman ma'anarta daidai da kowa daidai ba, amma manufan ba manufan wanda suka ba ita ba ne. In ga ce musulunci kaɗai, ƙwarai kuwa musulunci kaɗai ne mana, bana musulunci kuma akwai wani addini wanda Allah ya shi, inna dina inda Allah Islam, amma ka ce maka Islam only, Islam only, to an jawo matasa dan za ce to kun gani yanzu tunda Islam only ne, to bai kamata mu bar kuma duk wani wasu masu addinai wanda ba musulunci ba su zauna lafiya, mu ta musu muna kakkashe su. Haka musulunci ya ce. Kaga irin wannan extremism din kenan, they giving birth to me? To terrorism. Yanzu irin wannan kadiba, wasu suna sallah, wani ma kwanan da aka ce min wani a wani gari ko Katsina ne ko ina ne, wani ladani yana kiran sallah, wasu suka kashe shi, suka harbe shi. Kwanan nan na ji, ban na manta kowane gari ne, ladani ya kiran sallah suka kashe shi. Kuma wani suka kashe sun ce wasu ma suna jihadi. Wani yin jihadi ne wannan? Mutum na kira mutane ku zo ku bauta ma Allah, Allah ya ce ku zo ku bauta mai, kuma lokacin sallan ne aka kira sallah, kuma suna da su sun fi kowa iya musulunci, kuma suka kashe shi, suka harbe shi. Wasu ma suna sallan, ana sallan asuba ma, ko ba ku manta ba, a garin Kontagora, Niger State kenan ko, ana sallan asuba suka shigo suka kashe mutane da yawa a ciki. Ina musulunci a nan? Allah ya kiyashe mu. Don haka Umar radiyallahu an, kun ga abin da yake nunawa a nan shine cewa duk tsananin da babu tilasti a ciki da shi ke sanya mu jama'a su me su gyaru, shugabancin ya kyawu. Haka nan duk sauƙin da babu rauni a ciki to shi kenan. Me sauƙin da akwai rauni a ciki? Shine Allah ya ce abu kaza me wajibi ne, sai wani kuma ya zai ce amma dai ya kamata a ringa kaza. Yayi ne sauƙin da akwai ne rauni a ciki, saboda Allah ya ce wajibi ne, kai kuma ka zo kana cewa ya kamata. Duk wanda aka ce mai ya kamata ya san abin kaman ba dole ba ne, kawai ana dai ganin kaza. To abin da Allah ya wajabta a kuma ganin ba dole ba, dole ne. To ka gani irin wannan sauƙin kenan da akwai ne rauni a ciki. Kuna fahimta? Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Malam, kamar misalin da ka kawo misali tsanani wanda ba takurawa. To za ka ga wani shugaba mai tsanani cewa shi ba shi ba corruption ba ne, amma kuma ga masu yi ba a hukunta su. To wannan ya za a haɗa wannan magana?
Ya ce shi
Bai goyon baya irin corruption ɗin nan, amma kuma gashi ana ta yi amma bai hukunta masu yi.
bai goyon bayan corruption. Eh. Eh.
To wannan ya za a fassara tsanani gashi kuma ba tilasta, wani zai iya ɗaukar wannan magana.
To tsanani da baki kenan. Of course, tsanani da baki kenan, babu aiwata, ba action. Shi sa bai halatta a musulunci follow up. Musulunci zo da follow up. Dan ka ba mutum aiki daga ce ka umarci shugabanni ku a je aikata, a tabbata aikata, ce to ranka ya daɗe, kana ganin duka su za su yi, kila ko za su yi ba, to sai kai follow up, ka bi wannan, eh wannan yayi wannan, kai me yasa baka yi ba? To.
To duk wanda ya san haka kake, to nan gaba in ka bayar ba wanda kowa zai yi da sauri. Sai ka gaban ya ba da aiki fa yana bi fa diddigi ya tabbatar da an yi ko ba a yi ba, to kowa zai yi. Allah ya sa mu dace. Sai ce ba akhraj Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, haka ne ko? An Hakim ibn Umayr قال كتب عمر بن الخطاب: ألا لا يجلدن أمير الجيش ولا سرية أحدا الخد حتى يطلع الدرب لئلا تحمله خمية الشيطان أن يلحق بالكفار. Wannan hadithi Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin Musannaf ɗinsa, an Hakim ibn Umair, daga Hakim ibn Umair, qala, ya ce kataba Umar ibn Khattab, Umar dan Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnoninsa, zuwa ga umara, ya ce ala, ku saurara, la yajlidanna amiru jaishin, kada wani shugaban runduna, wala sariyatin, ko yanke runduna, ya ma wani ɗaya ahadan alhaddu, ya masa dukan haddi, ya masa bulalan haddi. Me bulalan haddi? Karanci nawa? Yawwa, 80. Saboda ai sai da aka yi 80 kafin 100. 80 gawa wanda ya mai eh ƙazafi. To da kuma me? A sata kuma na ji ƙazafi ko? Mun bulala 80 ɗin muke kun faɗa, na ce kuma kusewa na cewa ake ma bulala 80 wanda ya ne ƙazafi ko ɗaya. To aka ko wani kuma yau Umar ya yi ma wani a lokacinsa, a ba zina ba ne, yawwa, shan giya, ya masa bulala nawa? 80. To sai kuma 100 nawa ne? Bulala 100 kuma gawa mazinaci, mazinaciya da mazinaci, ko kamar yadda Allah ya ambata, ina ba za mu to sahabi Umar yana baiwa sauran gwamnoninsa umarni kar wanda ya kuskura ya yi ma wani ɗaya daga cikin rundunoninsa ko yankin rundunansa bulala na haddi karanci 80 na ce misali, ko kamar na ƙazafi kenan ko da kuma sama. Kun gane? Ya ce hatta ya tsalo addarab, har sai ainihin laifi ya bayyana na abin da ya tabbatar da a yi masa mai wannan bulala. Ya ce abin da ya sa yake gargaɗin shugabanni, ya ce li'alla tahmiluhu hamiyata shaitan, don kada hamiyya ta shaitan ta ɗauke shi an yalhaqa bil kuffar, ya ce to ya koma ma cikin kafirai. Kada wanda aka yi mabulala ya ce to tun da ba haka ne kawai kullun zalunci, muna taimaka ma addini kuma zuwa ce to mun ma ba addinin, hamiyar shaitan tana ya ɗaukar shi, ya ce ya ma ba musulunci, ya koma kafirci, ya zama kafiri. Musulunci kuma bai san haka, ko ba haka ba? Kenan dai a taƙaice me yake, in kun fahimta me yake cewa a cikin kalma ɗaya, duka na zalunci ba tare da hujja ba, bai kai da dalilin, ko saboda kiyayya ga wani da kake da shi, ka ce kai ku zo nan yi mai bulala, kana raina ni da yawa. Wa ya ce kai authority ne da yana raina ka? Akwai da Allah ce in wannan raina wani a mai bulala na dukan haddi na bulalan 80 ko 100? Babu. Kun gane? Kenan yana gargaɗin su kasu wuce gona da iri. Allah ya kiyashe mu. Wa akhadha Ibn Abi Hatim fi tafsirihi an ash-Sha'bi, Ibn Abi Hatim ya fitar da hadisi a cikin tafsirin sa daga Imam ash-Sha'bi, qala, ya ce kataba Qaisar ila Umar bin al-Khattab. Wata rana Qaisar, sarkin ina? Sarkin Rumawa. Haka da gaba gaba kuna shakka ne, kun yi shiru. Kaisar to ya rubuta wasiƙa, wato Kaisar sarkin Rum ya rubuta wasiƙa zuwa ina? Zuwa ga Umar ɗan Khattab. Me ya ce masa a cikin wasiƙar? Ya ce inna rusuli atatni, ya ce ya kai Umar, haƙiƙa 'yan saƙona sun zo min, min ƙibalika, daga ɓangarenka, daga fuskanka. Fa za'amat anna qablakum shajaratan, sai suka riya cewa lallai kafinku akwai wata bishiya, Ita bishiyar nan laysat bi khalifati shay'in, ko haka ne? Ita ba ainihin wato shugabanci ne na wani abu ba, mina shajar, daga cikin, ba wato ba shugaba ba ce daga cikin itatuwa. Kuna fahimta? Ta kharuju mithlu adhanil khamir, ita wannan bishiya tana fitowa ne misalin kunnuwan jakai, kunnuwan jakai. Thumma tanshaqqu an mithlil lu'lu, daga nan sai kuma ta koma ta tsage, sai ta koma kamar misalin lu'lu'u. Thumma yahdur, daga nan kuma sai ya koma ya zama kore. Fa yakunu kazamarrad al-akhdar, sai ya zama kamar zamarrad wanda yake kore. Thumma yahmar, daga nan sai ya koma ya zama ja. Fa yakunu kal yaqut al-ahmar, sai ya zama kamar yaqutu ja. Thumma yaina fa yandaj, sa'annan ya nuna, ya nuna da kyau. Kuna fahimta? Fa yakunu ka atyab faludhaj, sai kasance kamar mafi daɗin faludhaj ukila wanda ake ci. Faludhaj wani nau'i ne wanda Larabawa suke yi, suke haɗawa daga ababe guda uku. Gari niƙaƙƙe na alkama, sai su haɗa shi da ruwa su ɗan kwaɓa, sai su kawo zuma su sa. Kamar dai mu yanzu a ce me kuke kiran wannan da ake da garin rogo? Shine gada burki ko me? Wanda ake zuba ruwa, a zubar da ruwan, sai ya a ɗan gora shi, sannan a sa mai kaman kuli-kuli yawa, wasu ma su ƙara da suga a juya. Ya kake gani? 24 hours ko? Mutum shi ke da sai ya tashar ruwa kawai awa 24 ba jin yunwa ko? Misali kamar irin wannan, amma sunansu gari ne ake haɗawa na alkama da ruwa da kuma zuma, amma zuma shi yake fin yawa da garin, ruwan ɗan kaɗan. Kan shi ne na ba da misali da kamar mu ne muke garin rogo, a zuba, a sa ruwa, a girgije, a zubar, a bar shi ya tsotse, sannan a kawo kuli-kuli a sa, ana ma sa mai ko a sa mai, kuma wasu masu ƙara da siga a ciki, su juya su juya, ana ci ana magana ana labari. To mutum ya gama ci, in ya sha sai dai ta shan ruwa kawai. In ya ci in daga safe ci wannan bai jin, ba zai ji yunwa ba har zuwa yanzu, sai dai ta shan ruwa kawai, ta jin kishirwa misali ko. To shine ya ce wannan bishiyar bayan ta nuna, gurin cinta sai ta zama kamar wannan faludar, kamar gada, muna iya cewa kamar gada murkin Larabawa, if you permit me to say that. Kun gane? Kuma faludar ɗin nan ana rubuta shi da nau'i uku, ko dai faluzaj, kun ga ya kare da wani harafi jimun, ko kuma alfaluz ya kare da ne zalun, ko faluzak ya kare da qafun. Faluzaj ko alfaluz ko kuma faluzak duk ma'anarsa ɗaya. Khalwa'un yusna'u min daqiqin wa ma'in wa asali, wanda ake yin shi daga abun shi abu ne mai zaki wanda ake yi, ake hada shi da garin alkama da ruwa da kuma zuma. Sai ce to wannan bishiyan bayan ya nuna, abin 'ya'yansa in kana ci kai ka ce kamar irin wannan gada mulkin Larabawan ne. Muna fahimta? Wanda ake ci. Daga nan sun maye bas, sannan kuma sai ya bushe. In ya bushe, fa yakunu ismatun lil muqim, sai ya zama abin tsari, ya zama abin isa, ya isa ga mai wanda yake zaune, zaunannen gari wanda ba matafi ba. Wa zadan lil musafir, kuma sai ya zama guziri ga matafiyi. Fa in takun rusuli saddaqatni, ya ce to idan 'yan saƙona sun gaya mun gaskiya, fala adri hadhihi shajara, to ni ban san wannan bishiya ba ta zama kowace bishiya illa min shajaril janna, face bishiyan daga cikin bishiyoyin aljanna ne. Kudi ba Kaisar ke faɗa ma Umar wannan, Kaisar musulmi ne, amma ya yadda in dai saƙon da 'yan saƙo suka zo da shi daga Umar suka gaya mai labarin wannan ainihin bishiyan, in dai duk abin da suka faɗi sun gaya mai gaskiya haka ne wannan bishiyan, to shi yana ganin wannan bishiyan ba wata bishiya ba ce Face bishiya ce daga cikin bishiyoyin aljanna. To ya aiko da wasiƙa, yana me? Yana tambaya ne. Tambayar Umar ke, haka ne ko ba haka ba? Ko abin da suka faɗa mun gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Fa kataba ilayya Umar, sai Umar ya replying ɗinsa, ya maida masa martani na wasiƙarsa cewa wannan wasiƙa, ku diba ƙanƙan da kai irin na sahabbai wanda suka koyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani shugaba shi ma a yanzu in dai shugaba ne mai tsoron Allah, to dole shi ma ya bi wannan salon, ba ya koma yana girman kai ba, yana takama, yana toro ko yana batsewa. A'a, ku ji ba Umar shine fa me, shine amirul mu'minin a wannan lokacin, amma da ya ce a rubuta mai reply, sai ya ce a rubuta min Abdullah min abd no, min Abdullahi Umar. Wannan wasiƙa daga wani bawan Allah mai suna Umar, amirul mu'minin, sarkin mu'minai, ila Kaisar malikin Rum. Wannan wasiƙa zuwa ga Kaisar sarkin Rum. Kai daga jin address ɗin ka san akwai girmamawa. Shi ma yanzu Kaisar dole ya girmama maganan wanda ya aiko masa da reply, don ya nuna cewa ka lalle wannan bawan Allah ne, tare da cewa shi ne sarkin muminan duniya gaba ɗaya, amma kuma ya fara da cewa wannan wasiƙa daga wani bawan Allah mai suna Umar, sannan sai ya zo da matsayin da musulunci ya bashi, amirul mu'minin. Kuna fahimta? To kai yanzu kada wani ya zo, wani a ce mai sarki ne, sai aka ce ranka ya daɗe, ya ce kai, ba ce mai ranka ya daɗe, ka ji ko? To ma ce ranka ya daɗe ba, to yanzu aka ce ma ranka ya daɗe, ai addu'a ne nake gani ko? Amma sai dai ranka ya daɗe cikin alheri, ba cikin sharri ba ko? To wani ya ganin a sai ka ce mai martaba, ba wai I'm not castigating that out, amma wanda ya ce ma ranka daɗe, ai akwai mai a ciki, akwai girmama ko ba girmama? Da wanda ya ce mai martaba, duk dai akwai girmama, ko da dai martaban shi aka fi abin nan sun so. Amma sai mutum ko da kuskure ne ya ce ranka daɗe, to kaka ce kai, ba a ce marka daɗe, ka ji ko? Mai martaba ake cewa. To wannan girman kai ne, ko ba gane ba? Ko a ambaci mutum da wani, kana da wani matsayi, amma sai wanda ya zo ya ambace ka da bai ambaci matsayin ba, kila ba da ganga ba ne, kila ba da gangan ba ne, mantuwa ce haka ta da sauransu. To kar ka ce kai, ka ce masha Allah na, saboda wanda suka fika su sun ambata kansu cewa su bayan Allah ne. Kuna fahimta? Tayyib, na'am, okay, bari mu kai abin nan. Sai ce inna rusulaka, ya ce lalle yan sakonka da suka zo gurinka ya kai Kaisar, ƙaccen da kuka haƙiƙa sun faɗa ma gaskiya, wannan sifar itaciyar da suka faɗa ma haka ne. هذه الشجرة عندنا هي الشجرة التي أنبتها الله على مريم. Wannan bishiya a gurin mu musulmi ita ce bishiyar da Allah ya tsirar da ita ga Maryam uwar Annabi Isa alaihi salam, hina nafasat bi Isa ibnaha, lokacin da ta yi al'ada na biki kenan, lokacin da ta haifuwa Isa ɗan Maryam. Fattakillaha, sai ya ce ya kai ƙasa, ka ji tsoron Allah. Wala tattakhid Isa ilahan, kar ka kuskura ka riƙi Isa a matsayin abin bauta min dunillahi, ba Allah ba. Fa inna matsala Isa inda Allah ka matsali Adam, ya ce domin haƙiƙa misalin Isa a gurin Allah kamar misalin Adam ne. Khalaqahu min turab, Allah ya halicci ainihin Annabi Adam daga turbaya. Sun maƙala lahu kun fayakun, sannan ya ce masa kasance, sai kasance. To in ana maganan ma wanne fi al'ajabi, halittan Annabi Isa alayhi salam, haihuwarsa da uwarsa ta yi ba da uba ba, mana ba da namiji ya sadu da ita ba, shi ya fi ban mamaki, ko kuwa halittan Annabi Adam wanda Allah ya sa mala'iku suka suranta shi a cikin surar mutum da yumɓu, sannan Allah ya busa mai ya ce kun, kuma ya kasance ya zama abin nan, wanda ya fi ban mamaki? Annabi Adam ya fi ban mamaki. Amma tare da haka Allah bai ce Annabi Adam dan Allah ba. Kuna fahimta? Aha, to saboda haka ya yi ma Kaisar wa'azi, ya gaskata mai abin da 'yan saƙo suka gaya masa, sannan kuma ya masa wa'azi ya je ya duba. Kun ga nan bai ce Dole ka musulunta ba, ko ya ce ka musulunta, amma ya ce ka sani dai ka ji tsoron Allah, kar ka kuskura ka riƙi Isa a matsayin mai abin bauta. Domin a haƙiƙa misalin halittar Isa a gurin Allah kamar me? Kamar misalin halittar Adam. Ina fata an fahimta. Da kuma na fata Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da kare mai tsira mana imanin mu, ya karɓi ranmu muna masu kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To saboda lokaci nan za mu kwana, sai idan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa sai mu dasa daga inda muka tsaya. Kafin lokacin da ke cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabi. To wannan karatu da muke, abin da muka karanta muka fassara shi daidai, Allah shi dace da mu da ladan kuran da muka yi a ciki, Allah shi yafe mu, shi gafarta mana. Abinda a cikin wannan karatu da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karasu daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cike da kai da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure ban samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda da shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunan su, iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitinun da suke aukuwa a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatanmu. Allah ka tabbatar da mu da Allah ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah ka munafika ga baki ɗaya. Ya Allah, wannan wahala kuma na mai da aka shiga ciki, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Tabbas akwai waɗanda suke haddasa wannan abin yake faruwa saboda rashin tausayin talaka, saboda rashin son talaka samu walwala, an fi so kullum suka ce cikin tsanani. Ya Allah, kai ne komai, kai adda kowa, kai adda komai. Ya Allah, ba abin da ya fi karfinka. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Waɗanda ke sabbaba wannan al'amura, in masu shirya, Allah ka shirya da su. In masu shirya, to Allah ka na farko ka tona asirin su, ka tozarta su, ka wulaƙanta su, ka daidaita al'amarin su, kuma ka wulaƙanta su tun daga nan duniya kafin lahira, kuma ka tabbatar da abin da yake shine mafi sauƙi. Allah ka ba mu ikon tausayin junanmu da taimaka mu junanmu daga inda wa'in muke gani ba su da shi. Allah subhanahu wataala, ka karɓi rabu muna masu aikata ayyukan alkhairi. Ya Allah, ka karɓi rabu muna masu aikata sharri. Allah ka kare mu, Allah ka kare mana ainihin imanin mu. Shugabannin mu waɗanda suke kan daidai, Allah ka tabbatar da su akan daidai, ka ƙarfafa su. Wanda kuma sa kan daidai, ya Allah subhanahu wataala, ka ainihin ba su ikon gyarawa. In kuma duk da haka Allah ka san cewa ba masu canzawa ba ne, to Allah ka musanya mana su.